Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanya mai sauƙi da mutum zai iya haɗa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a wannan lokaci zan yi bayani ne akan wata lalura da take addabar mata da ma maza gabaki ɗaya, wato matsalar tsiron mahaifa, fibroid kenan. Ita dai wannan cuta wata kalar kansa ce da take fitowa mata a mahaifarsu, kuma tana haddasa cututtuka da lalurori da wahalhalu da matsaloli kala daban-daban. Daga cikin irin abubuwan da take haifarwa, tana haddasa rikicewar al'ada, tana haddasa zubar jini marar misali ga mata, kuma tana haddasa tsananin ciwon mara wanda ya wuce misali. A ƙarshe kuma ma tana iya haddasa wa wato mace rashin haihuwa. Kun ga kenan idan har ya zamana ta haddasa rashin haihuwa, ya zamana cewa ba iya matar kaɗai ta shafa ba, har shi ma mai gidan ta shafe shi. Kuma ma ko da ba wannan ma, idan har ya kasance mutum yana zaune matarsa ba ta da lafiya, kullum shi ne neman magani, kun ga matsalar ta shafe shi. Don haka idan na ce matsala ce da take addabar mata da maza, kun ga ban yi akasin magana ba. To don haka wannan matsalar tana da ƙarfin tasirin gaske wajen cutar da mutane, musamman ma macen da ta daɗe ba ta yi aure ba, ko kuma tayi auren ta dawo ta zauna tana zawarci, ta jima ba ta yi aure ba, to tana cikin barazanar za ta iya kamuwa da irin wannan matsalar. Don haka sai a kula sosai a kiyaye. Don haka irin wannan matsalar idan ta faru tana da matuƙar wahalar magancewa, musamman a ɓangaren likitoci na asibiti. Mafi yawa sai dai a yi tiyata a yanke, in aka yanke ɗin ma babu wani tabbaci da ake da shi na ba zai sake fitowa ba, domin za a iya yankewa ya sake tsirowa daga baya. To amma a irin magungunan gargajiya da muke bayarwa, akwai magunguna kala da dama da aka yi bincike a kansu aka tabbatar da sahihanci nasu. Wasu ma an gwada a zahirance domin kawar da irin wannan matsalar in Allah ya so ya yarda. Zan yi bayanin biyu daga cikin kalolin maganin, wanda duk ya ma ko kuma ya ma sauƙin haɗawa, sai ku nema ku haɗa. Na bayar sabida Allah domin neman addu'a ta fatan alkhairi. In Allah ya so ya yarda kuma za a dace insha Allahu. Da farko, abin da ake amfani da shi domin kawar da wannan matsalar Akwai wata itaciya na nan da ake kira da suna dafara. Za a nemo sassaƙen dafara, za a nemo sassaƙen hannu, wato ararraɓi kenan. Shi dai dafara za a iya amfani da sassaƙensa kuma za a iya amfani da saiwarsa. Shi kuma ararraɓi dama sassaƙen aka fi samu. Don haka sai a nemi waɗannan abubuwa guda biyu a haɗa su waje ɗaya, a daka a yi garinsu. Sannan sai a samo ciyawar da ake kira da suna gogamasu. Sannan sai a sake nemo wato ganyen bindazugu, wasu suna cewa cindazugu, to koma dai bindazugu ko cindazugu duka sunansa ne. In aka nemo ganyensa sai a haɗa da wannan ciyawar gogamasu, sai a daka su ma a yi garinsu. Sannan sai a zo a haɗa da waɗannan itatuwa kala biyu, wato ararraɓi da dafara, sai a haɗa su a kuma cakuɗawa a daka su sosai su yi laushi. Sannan sai a riƙa ɗiba cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, ana dafawa. In aka dafa cokali ɗaya ɗin, ba lokaci ɗaya za a shanye shi ba. In aka dafa, za a zuba ruwan ne kamar kofi 2. In aka zuba cokali ɗaya, mutum za a ba wa mara lafiyan ta riƙa sha daga safe zuwa azahar. Daga nan kuma sai a sake dafa wani cokali ɗayan, shi kuma shi ne za a wuni ana shan sa har izuwa lokacin bacci. Wannan hanyar ita ce za a lazimta. Sati 2 zuwa sati 3 ake yi ana amfani da waɗannan abubuwan. In Allah ya so ya yarda, ba za a ɗau wani lokaci ba, za a fara ganin ana fitar da shi ta hanyar fitsari, ko ka riƙa ganin ɗan abu guda-guda na ɗan jini-jini haka yana fitowa da dai shauransu. Zai narke ya fito ya faɗo da izinin Allah. Wannan maganin ingantacce ne ƙwarai da gaske, mun gwada a zahirance kuma an ga aikinsa in Allah ya so. Da fatan Allah ya taimaka mana. Sannan sai na biyu a cikin magungunan, shi kuma kayayyakin Islamic chemist ne ake amfani da su. Wannan na gargajiyar Hausawa ne na yi bayani, wancan kuma na gargajiyar Larabawa zan yi bayani a kai. Abu na farko, za a nemi wato garin habbatus sauda, sai a nemo garin hulba, sai a nemo garin albabunaji. Daga nan sai kuma a samu garin habbatul rashad, wato jan algaru kenan. Yanda ake haɗawar, ana son kowanne daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, kowanne a zuba gwargwadon yawan da zai iya kai rabin gwangwani, kuma duk yawan su ya zo ɗaya ake so. Sannan sai a cakuɗa, a yi mix ɗinsu, a dake su a waje ɗaya, sai a riƙa ɗiban rabin cokali ana tafasawa da ruwan ɗumi, ana sa zuma daidai yanda ake buƙata. A sha da safe, a sha da yamma, amma shi sau biyu ake sha a rana. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi da waraka in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.